أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a, muna muku gaisuwa ta musulunci ma'abociya rahama a wannan yammaci, gaisuwar mutanen aljanna wanda Qur'ani ke cewa wa tahiyyatuhum fiha salam, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna nan cikin studio diwanin Sheikh na Sheikh Alhaji mai sunan Malam, sha'irin Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Muna yawa babban bakonmu a nan cikin wannan studio shine a Shehu Sheikh Malam Tijani Sharubutu. Na Sheikh Malam Tijani Usmanu Sharubutu. Daya cikin 'ya'yan maulanmu a Doktor Imam al'a'immatul Jam'iyyatul Ghana baki ɗaya shine Doktor Sheikh Usmanu Sharubutu. Muna nan tare da shi Shehu Malam Tijani, wanda ke mafi yawan jama'a sun san shi. Malami ne, almajiri, makarancin karatu ne wanda ya fara karatu a nan Ghana, ya zamana a kasan Shukura, ya yi karatu a Shukura sosai, sannan ya yi karatu wurin wasu malamai ɗaiɗaikun malamai a cikin wannan gari namu na Ghana, sannan kuma ya ciro zuwa Najeriya ya yi karatu. A in ma yana karatu kuma lokacin duka kuma yana zuwa yana Misira, Azhar. Yana karatu a Azhar, in ya dawo da hutu sai ya tafi kasan arewa a Najeriya kuma ya je karatu, sannan kuma ya koma gida. Haka aka ringa yi har aka zo aka gama karatun cikin ikon Allah. Aka zo kuma aka convert kuma wannan certificate kuma a nan ta turancin mu nan Legon University. Ya tafi kuma ya yi MPhil shi a wurin. Ana nan kuma ana ta gwagwarmaya tare da uban nasa a Sheikh Usman Nuhu, wanda ke shine shugaban limaman kasan Ghana duka baki ɗaya. To nan muna tare da shi a cikin wannan studio mai albarka, studio ubanmu babban sha'ir Maulanmu Sheikh Ibrahim, shine Alhaji mai sunan Malam. Studio wanda ake ce masa Diwanin Shehu. To a Shehu, barkamu da zuwa. Ya gida?
Alhamdulillah.
An ci sallah lafiya?
Lafiya lau.
Barka da shekara kuma.
Barka ka dai.
Allah ya maimaita muna.
Amin, amin.
Mun gode wa Allah. Sheikh, to muna nan tare da kai, muna maka marhaba. Sannan kuma manufanmu da kai a nan, kamar yadda muka maka bayani ne, kuma kai kuma ka san da haka. Mun ga kai kwararre ne a wannan fanni, yasa muka ce to bari mu gayyato ka cikin wannan wuri mai albarka wanda take ko da ma naku ce. Ita ce a wannan studio mai albarka.
Wannan fanni kurum?
Wannan fannoni daban-daban, Shehu. Amma to sannu sannu dai za mu dinga tattabawa da cikin ikon Allah, ko ba haka ba?
Haka ne, insha Allah.
Sannu sannu za mu dinga yi, saboda ilimi dai akwai shi, kuma muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Sai za wannan wata muna so mu tafi da shi zuwa watan Safar har zuwa aifin Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Sai sa muka ce bari mu gayyato ka mu zo mu yi karatun tarihin Shehu Ahmad Tijani har zuwa aifuwan shi. Yasa an kun ga Shehu a cikin wannan studio, za mu yi karatun tarihin Shehu Ahmad Tijani har zuwa haifuwan Shehu Ahmad Tijani a cikin watan Safar. Sa'an nan kuma Shehu zai karanta mana karatu, ɗauki tarihin daga littafin da ake ce mata Munyatul Murid. Yasa dukkanin wanda ke so ya yi karatu wannan littafi, ba shakka da sannu sannu ya bebe mu zai karatu wannan littafi. Hikimar da ke cikin bin social media kenan. Wanda ke so ya karatu littafi sannu sannu, za mu yi shi yadda za ka yi karatun shi ne. In fasarar lugga ne, a tarihi ne, a warware maka shi a nan cikin studio. Allah ya kara albarka, Shehu. To sai sannu da zuwa, Shehu.
Sannu ka dai, sannu ka.
To Shehu, muna nan, ko za ka ba mu wani labari kaɗan a game da tafiye-tafiyenka na neman ilimi?
To, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
اللهم صل وسلم دائما متواصلا على من سما قدرا على ليلة القدر. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. To, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya nuna mana wannan rana Mai albarka, bayan mun idar da idi wanda yake babba, shine murna na sallah. Don na ji a taƙaice an tambaye ni game da lamari na tafiye-tafiye na neman ilimi. Gaskiya haka nan ne. Farko dai na nan tare da kakana Aishatu Tasidi Abbas, ita ce mahaifiyan babanmu a Shehu Alhaji Usman. Ina tare da ita. Lokacin da nake tare da ita, gaskiya da na tashi duk warina da muke karatu, gaskiya sun yi fice da ni wurin karatu. Muna ma makaranta, ni gaskiya ko alif bawu ma ni ban sani ba. Yasa idan muka yi jarrabawa da dama suna samun ci gaba, amma ni dai wuri ɗaya dai nake zaune saboda ban da fahimta. Amma dai abin da yake na sani daga baya ake gaya min kaman cewa dai kakan namu ita ce Aishatu Tasidi Abbas, sharifiya ce. Ta ce Tijjani, lokacin da aka samu su Broda Yakubu da su Sarki Ridwan na yau, Sarkin Fadama, suna cewa baba ni ba ki ƙyale Tijjani ya tai makaranta. Domin lokacin nan duka baba ni na farko malama ne, kuma sa'an nan baiwan Allah ne. Sannan kuma wurin magani duka ta san magunguna. Kuma a cikin bayani ita ne wanda ke ta yi da malam rubutu kan allo, kuma ita ta ba malam Kur'ani. To akan haka, nima cikin tafiya na sai ta ce Tijjani, duk da za ta je wankan jinjiri da saura, unguwan Adara, unguwan Zabarmawa, ina tare da ita. Duk abin da za a ba ta ina ansa a hannunta. Shawaran ba ki ƙyale Tijjani je makaranta, in ji su Broda Yakubu. Ta ce Tijjani, ku ƙyale shi. Tijjani malami ne ai. Idan bai yi karatu ba mai dai yi? Ni je ku ƙyale Tijjani. Kun gani bayan raina. To bayan baba ni ta koma zuwa ga Allah, daga nan malam ya cira ni ya kai ni Shukura. Ranar Alhamis ya je da ni Shukura hannun babban malaminmu a Shehu Yayil Amin. Bayan haka muna Shukura muka soma karatu wurin babban malaminmu Malam Alhassan. Shi ne malamin da ya karantar da ni lamari na fikihu duka baki ɗaya. Sannan kuma na yi karatu ta wurin Malam Baba Fama. Ina Shukuran nan kuma ina ciruwa daga Shukura in je wurin wani babban malami da ya zauna Zaria, yana Alajo, shine Shehu Malam Umar. Ina zuwa wurinsa kuma ina zuwa ina ɗaukan karatu. Har zuwa lokaci ya kai Minaha ya fito ƙasar Larabawa, malam ya yi dalili na je Misira. Muka je Misira karatu. Mun je Misira karatu. Idan ka je Misira, farko mun dace an riga an ɗauki almajirai. Amma shi muka zauna akwai ana ce masa Darasatul Has. Ta wannan kun zauna shekara. Ko duk abin da ka sani kai dai ka zauna wurin nan. Ka gama da girmanka da abin da ka sani ana karantar da ku, ana rubuta alif ba, wani kilasin ka rubuta alif ba, wani ka an kawo surori da saura. Shekara ya kewayo, muka yi jarrabawa. Gaskiya da muka yi jarrabawa, mu 'yan Ghana cikin wannan shekara 2002 November, mun bar nan ga 2002 on the 14th muka bar wannan ƙasa cikin azumi muka je Misira. Gaskiya muna darasa hasa muka yi jarrabawa. Allah Ya yi ikonsa, mu duka yaran Ghana wannan shekara, wallahi natijanmu ya yi kyau, muka samu salisa idadi, shine JSS 3 kowanmu. To bayan haka kuma za a sake jarrabawa, in ka yi ƙoƙari ka saura SS1 ko SS2 ko 3. To da daman mu gaskiya shi muka samu SS3, muka zauna wurin shekara, muka yi karatun su alfiya, muka yi karatun su Akrabul Masalik da sauran hadisai da sauran littattafai. Bayan haka shekara ya kai muka yi jarrabawa kuma. Muna yin jarrabawa cikin wannan shekaran da damanmu mu da muka samu salisa sanawi SS3 da muka yi jarrabawa wannan shekaran kuma muka ciru zuwa ga jami'a. Bayan result ya fito, natija ya yi kyau, nake tambaya wane irin kulliya ne ake karanta arud, ilmul arud, ake karanta lugha, ake karanta su balaga da su makama da su shu'ara. Sai aka ce min lugal Arabiya. Da aka ce min lugal Arabiya, sai ake cewa lugha fa yana da ƙarfi fa, sai ka zamo haziki. Sai na ce wurin nake so, saboda na san babana shi mutafanninun ne kuma lugawi ne. Sa kan haka sai na ce dan ɗauki wannan faculty nan ya so in shiga. So lokacin nan kulliya guda biyu ne da yake in kana da kai ka kai ka kawo kake shiga. Kulliya shari'a wal kanun da kuma kulliyatu lughal arabiyya shuba ama. Insha Allah wannan shekara mun shiga kulliya har zuwa lokacin da Allah ya kaddara muka kare karatu. Gaskiya ba mu kare karatu ba cikin 2002 da kai da mu shiga 2005, na yi kiran walidina a Sheikh Alhaji Usmanu Sharubutu, na ce masa ina son in zo hutu. Sai ce in ka zo hutu ka koma? Sai na ce ina koma. To zuwa na hutu kuma ya yanka min tiketi zuwa da komowa. Bayan haka kuma ya tura ni ƙasar Najeriya, ƙasa na Kano. Na je kuma na karanta littattafai. Na je Kano, na zauna a gun malumma daban-daban. Na yi karatu wurin Shehu Malam Sale, na yi karatu wurin Shehu Malam Abdullahi Uwaisu, na yi karatu gun malumma da ba su da iyaka. Saboda kowane shekara idan na zauna wurin wata ɗaya ko wata ɗaya da rabi, sai in dawo gida. In zo in duba walidinmu a Shehu Alhaji Usmanu, sannan min ta shiri kuma in koma Misar. Haka na taya har na gama karatu. Gama karatun ma duk da haka bai gajiya ba, ya wasalar da karatuna, ina zuwa Kano kuma ina karatu. To alhamdulillahi, na ji a taƙaice bayanin da muke da shi da za mu idar kenan. Kuma na ji gabanin haka akwai lokacin na Shukura ma muna zuwa ma nan Fadama. Akwai Malam Abubakar Katsina da yake yau yana Suleja. Muna zuwa wurinsa muna ɗaukan karatu, wurin muka soma makama, muka soma shu'ara. To bayan haka shi muka wasar da karatunmu daga can Kano. Daga Misar ma akwai babban malami na mutumin Tamale ne, Malam Siraju. Ina ji ba ranar da ba mu karatu, ko ran sallah ma muna karatu. Kowane rana ina bin shi. Hannunsa ma na karanta ma makama, na kai kusan makama kusan 40 da wani abu. Sannan ya ce min in ka zo gida, insha Allah kada ka zauna, ka gaya da malam, ka je Kano. To haka dai, haka dai, kuma har yanzu muna cikin karatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda dama manzo Allah ya ce muna shi ilimi, ya ce minal mahadi ilal lahadi. Minal mahadi ilal lahadi. Shi ilimi tun daga cikin zanin goyo, tun daga cikin gunya ake ilimi har zuwa lokacin da mutum da aka kushewa, to lokacin nan karatu ya tsaya kenan. Insha Allah ya sa ilimi dai bai karewa.
Na'am, Allah ya saka.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Tafiyan neman ilimi shine mafi alkhairi. To Shehu, yanzu wani littafi ma za mu yi karatun shi yanzu haka?
Yanzu wannan littafi yana cikin gaba-gaba na littafin fikihun ɗarika. Kusan ma mai wannan littafi yana gaba da littafi da muke ce masa Yakutatul Farida. Yakutu wanda ke ƙwaya ɗaya. Kwaya ɗaya. Idan ka duba abu yana da kwasfa, idan ka buɗe kwasfan nan da ka same shi ƙwaya ɗaya ne. To ɗarikan Shehu Tijjani ƙwaya ɗaya ne kurum. Duk wasu ɗariku na ƙasan shi. Yana gaban ba sa ransa. Shi ake ce masa Farida. Yakutatul Farida. Ce yakutu wanda ke ƙwaya ɗaya. To shine wannan ɗarika zai ba mu fikihun ɗarika. Sannan kuma ya ba mu tarihi na Shehu Tijjani da tafiye-tafiye da Shehu Tijjani ya yi. Tun kan aihuwansa, tun kan sunansa da sauransa har zuwa ƙarshe, da walidansa har zuwa ƙarshe.
Na'am. Shi sai sa ya sunan littafin?
Shi wannan littafi ana ce masa Muniyatul Muridi. Shi Muniyatul Muridi, kai da ka anshi ɗarikan Shehu Tijjani hannu duk kowane shehu ko kowane muƙaddami, to kai muridin shehu ne. Kai muridin Shehu Tijjani. Ba muridin wannan muƙaddamin ba ne. Muƙaddamin nan ya ce mir'atun, masokaci ne ga Shehu Tijjani.
Na'am. Isa Shehu, wannan littafi na Muniya da za mu karanta nan, a ina kenan za mu fara shi?
Ina ji da mu soma shi tun farkonsa.
Tun farkonsa.
Farkon littafin da mu soma.
Shi ne mukaddimansa kenan.
Sannan mu ci gaba, mu shiga ciki, mu ci gaba da karatu.
Duka ne wani almajiri wanda ke bibiye da mu sai iya gane Munyatul Murid za mu karanta, kuma wannan Munyatul Murid za mu fara shi tun farkonsa mukaddiman. Ko da yake akwai karatu a can da ake soma shi mafi yawan lokaci, sai a tuma mukaddiman da wasu zattutukan baya. To wannan za a fara shi wurin mukaddima ne, saboda wanda ke son ya ɗauki karatu ya iya ya ɗauki karatu. Wannan shi ne amfanin zama irin haka, a wasa da karatu, a yi makaranta, a yi karatu a madrasa, ko a yi shi a gida, ko a yi shi ma a cikin studio irin haka. Wannan duka karatu ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. To shi sai sa yanzu mun baka filin kaɗan a fara muna karatu, mu ga yadda za a fara shi.
To ba damuwa.
Za mu ga yadda za a fara shi, muka ga kuma abin za mu shigo ciki ne, wasu wuraren shi mu kuma mu shigo.
To ba damuwa. To. Bismillah ko?
Na'am.
Na'am.
قال ابن باب العدوي نسبه المغربي المالكي مذهبه. الحمد لجائل الأولياء وذات الكمل الأنبياء وجائل النبي خير الأنبياء.
Na'am.
وشيخنا أحمد خير الأولياء. حمدا يدوم بدوام النعم.
Na'am.
على الخلائق وكل مسلم. ثم على الفاتح ما قد أغلق ومن به ختما من قد سبق. أزكى الصلاة والسلام وعلى أصحابه وآله ذوي العلا. وبعد ذا فشيخنا التجاني أوراده منجزة للجاني. وهاك نظما يكشف الحقيقة في ورده اللازم للطريقة. جعلنا إلهنا من أهلها بجاهه منشئها وجاه فضلها.
Na'am.
سميته بمنية المريد.
Na'am.
آخذ ورد شيخنا السديد.
Alhamdulillah.
لكنني أرجو من اللطيف حفظي من الخطأ والتسويف، وأن يكون ذا النظام سببا إلى ارتقاء درجات النجبا، وأن يميتني على الدين النبي وحب شيخنا الإمام الطيب.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
قال ابن باب العدوي نسبه.
To alhamdulillah, da mu soma wannan littafi da ake ce masa Munyatul Muridi. Ce Munyatul Muridi, burin almuridi, da wanda ke ya zama almajiri na Shehu Tijjani. Aka ce muna da tilmizun ko talibun Muna da tilmizun, sannan muna da muridi. Talibin wanda ke neman ilimi shi ake ce masa talibin, shi ake ce masa talibin. To, mai neman ilimi shi ake ce masa talibin. Sa'annan almajiri da yake karatu ƙarƙashin malaminsa ya zamo tilmizun.
Na'am.
Ya talammazu, yana zama almajiri min mu'allimihi, daga malaminsa. Ta kaga ta wannan lamari kenan na shari'a, na suluki kenan. Ta sa'an nan wurin tasawuf, idan aka ce muridi, wanda yake ya anshi ɗarikan Shehu Tijjani shine muridi. Muridi almajirin Shehu Tijjani. Wato ma'anar muridin, muna da muridun, muna da muradu. Muridun shine wanda yake almajirin Shehu Tijjani. Manufansa shine ɗarikan Shehu Tijjani. Amma ɗarikan, ba an ce ɗarikan Shehu Tijjani wani mazhaba ba ne, a'a, ba mazhaba ba ne. Ɗarikan Shehu Tijjani tafarki ne na Allah da manzon Allah. Shi yasa Shehu Tijjani da kansa yana ce muna: "Iza sami'tum minni ko anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaka fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu." Ce da an ce idan kuka ji, iza sami'tum shay'an minni ko anni, idan kuka ji shay'an wani abu minni daga ni Shehu Tijjani, ko iza sami'tum shay'an anni, idan kuka ji wani abu an rawaito shi daga ni Shehu Tijjani, fazinuhu, ku auna wannan abin nan bi mizani shar'i, da ma'auni na shari'a addinin musulunci. Fama wafaka, abin da yake fama wafaka shari'a, abin da yake ya yi dace da shari'a addinin musulunci, fahuzuhu, ku yi riko, ku yi aiki da shi. Fama khalafa shari'a, abin da ya saba wa shari'a, fatrukuhu, ku jefar da shi. To, kaga nan Shehu Tijjani, gabanin mu shiga karatu, Shehu Tijjani yana gaya mana mu muridai mu tashi mu nemi karatu, mu tashi mu yi ilimi, mu koyi ilimi. Yanzu Shehu Tijjani shi zai yi magana, kai da wani ilimi kake da shi har za ka auna a shari'ar addinin musulunci, in ya dace ka yi riƙo da shi, in bai dace ba ka jefar da shi? Fanni nawa ka sani? To kaga nan ana koro hankulanmu mu tashi mu nemi ilimi. Domin sai ka samu wannan fannoni 14 ko 12. To sa'an duk da wannan ma she kana da wilaya. Ba kowane waliyi ne kashifi ba. Akwai waliyai da dama, wasu kashifai ne, wasu ba kashifai ba ne. Kuma da yawa wannan ma ba kashifan ba, sun fi wanda ke kashifai. Shi yasa wannan ɗarika ɗarika ne na sansan neman ilimi. Za mu duba, za mu zo nan gaba muna karanta tarihi na Shehu Tijjani, zai nuna maka Shehu Tijjani tafiye-tafiyen da ya duka cikin neman ilimi. Shi yasa yana da kyau almajiri kada ka zauna wuri ɗaya, ka nemi ilimi ko ina, kamar yadda Shehu Ibrahim ya tura 'ya'yansa neman ilimi. A farko a je ƙasar Mauritania, bayan haka a tura su Misira. Saboda in ka je Misira, karatu ne na sufaye na bayan Allah. Kana da wani akida ne duka ka zo da shi wurin nan. Saboda sufaye ke karantarwa. Yasa Shehu Tijjani ya yi tafiye-tafiye na karatu, kuma bayan haka ya bi tafarkin nan na bayan Allah. Haka nan nan gaba za mu karanta.
قال ابن بابا العدوي.
To, Ibn Baba, sunansa Attijani Ibn Baba. Sunansa Attijani Ibn Baba.
Sunan walidinsa Baba bin Ahmadu, sunan mahaifinsa sunan Tijjani kenan. Shi wannan Ibn Baba sunan walidi ne wanda yake ya zamo an shuhura da wannan. Amma shi wannan dama Ibn Baba ɗan Baba, wato Tijjani Ibn Baba kenan. Abin da ake nufi kenan Tijjani Ibn Baba. Shi Ibn Baba bawan Allah ne, malami ne, ya yi fice cikin ilimi. Ya roƙa sai Allah ya bashi ‘ya'ya guda, ya roƙa Allah ya bashi ‘ya'ya, sai Allah ya bashi ‘ya'ya guda uku. Kuma shi Ibn Baba wamikun fi mahabbati Shehu Tijjani, me kai matuƙa na cikin soyayyar Shehu Tijjani, shi Ibn Baba. Sai Allah ya bashi ɗiya maza guda uku. To, dama shi sunan Shehu Tijjani ya ƙunshi abubuwa guda uku. Na farko a Shehu, idan mu sufaye muka ce a Shehu muna nufi Shehu Tijjani kenan. Sa'an nan na biyu ga Ahmad, na uku ga Tijjani. Isa ‘ya'yansa mazaje guda uku ne. Ɗaya sai ba shi a Shehu, ɗaya sai sa masa Ahmadu, ɗaya kuma sai sa masa Tijjani. To Tijjani shi ne wanda ke yi wannan littafi. Sai ga an ce Tijjani Ibn Baba. Za a ce Ibn Baba. An ce dan Ibn Baba, dan Baba, ai yana da sunan shi. To idan ba ka san sunansa ba, Tijjani Ibn Baba. Shi Tijjani Ibn Baba Al'alawiyu, Al'alawiyu ya ce dangane ne ga jinin nan na Sayyidi Ali karramallahu wajahu. Idan aka ce maka Alawi, inda an ce maka Hassani, akwai bambanci guda biyu. Aka ce Alawi, ka san jini ne na Sayyidi Ali amma ba ta wurin Fatima ba. Idan aka ce maka Hassani, jini ne na Sayyidi Ali amma ta wurin Fatima. Saboda Hassan da Husaini ɗiya ne nawa? Ɗiya ne na Sayyidi Ali. Kuma ɗiya ne nawa? Na Nana Fatima. Yasa idan aka ce Alawi, dangane kenan ga Sayyidi Alawi. Ga Sayyidi Ali. Kaga yawon nan an kawo shi ya'un nasab kenan. Wurin malumman sarf ba malumman nahau ba. Ya'un nasab kamar ga ce, kamar yadda malam ke ce min al-Misriyu. Saboda zama na Misra, karatu na a Misra, shi yasa. Ya ce nasabahu al'alawi. Nasabahu dangantakansa shiwa shi Ibn Baba al'alawi. Jini ne na Sayyidi Ali. Kaga sharifai ne. Amma ba wurin Fatima ba ne. Ba wurin Fatima. Da an ce Hassani ko Husaini, to wurin Fatima kenan. Wurin Fatima ma wurin Ali ne, saboda bansu ne Sayyidi Ali. Al-Maghribiyu. Sannan kuma ana nasabuhu, ana danganta shi ga mutumin Maghrib. Shine Shingiti, mutumin Shingiti ne. Ya ce tirbansa ko matafiyansa ko gwadabinsa almaliki, ba maliki ne na mazhaba. Yanda ya cika ta ra'asan wilaya ama biruhin da ruhun lahi Isa. Wa kalmatin wa kalmatuhu alqaha ila Maryam. Shine wannan kalmar nan. To kaga wilaya ama kenan. Wilaya hasa daga manzon Allah zuwa Shehu Tijjani. Wilaya ama tun daga Annabi Adam alaihi salam zuwa ga Annabi Isa alaihi salam. To Annabi Isa Allah kuwa ya ɗauke shi zuwa gare shi. Ƙarshen duniya Annabi Isa zai zo sai yanzu lahatiman zuhura wilayatin falaisa waliyun badahu bil mashiyati. Ya ce sai yanzu lahatiman. A wannan lokacin nan Annabi Isa zai sauko khatiman, zai zama yana cika maki Zuhura wilayatin, bayyana na wilaya. Ba Annabi Isa ba dai zo yana annabin Allah ba.
Na'am.
So babu wani annabta bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda Qur'ani Allah ya riga ya buga tambari, ya ce mana ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa hataman nabiyina wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Kaga babu wani annabta bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da wasu za su zamo da ɗiyansa ne, amma kaga Allah saboda ya riga ya buga stamp, ya sa ɗiya na manzan Allah kowa ya ta komawa. Shi dai bayan an kulle ƙofa na nubuwa sai aka buɗe ƙofa na wilaya.
Na'am.
Ta ƙofa na wilaya, Shehu Tijjani, shi ma jika na Sayyidina Rasulullahi, Shi kuma Alhassani ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Hamdan yadumu bidawami ni'ami.
Ya ce hamdan, shi Annabi Isa alaihi salam zai zo yana waliyin Allah. Ya zo kuma kasan tashin alkiyama ya kai kenan ga wanda suke sauraron zuwan tashin alkiyama. Hamdan, ahmaduhu hamdan. Ina godiya ga shi Allah, godiya kuwa wannan godiyan nan ya domu ya ɗore, ko ya domu ya dawwama, bidawamin na'am, da ɗorewan ni'imomi, ni'imomi ya ɗore ko ba yaushe.
Na'am.
Ana samun wannan ni'imomin nan alal khala'iki, akan halittu. Kaga godiyan da yake yi, dama Allah ya ce muna wala in shakartum la azidannakum. Ya ce idan ka gode mini ni Allah zan ƙara muku. Shi sa yana roƙon Allah, saboda Allah ya yi ni'ima. Wannan ni'ima kuwa Allah subhanahu ta'ala ya gaya muna mun gode masa dai ƙara muna. Ce wannan ni'imomin nan alal khala'iki, ya tabbata bisa halittu baki ɗaya, wa kullu musulmin, da dukkanin wanda ke ya zama musulmi.
Na'am.
Amma kaga halittun musulmi da wanda ke ba musulmi ma ba sun shiga. Kaga bai manta da zancen Allah ba, da Allah ya buga tambari kan manzon Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu aiko ka ba face ka zamo rahama, ka zamo jin kai, ka zamo tausayi ga halittu duk baki ɗaya.
Summa alal fatihi ma kad ughliqa.
To, bayan haka yana so ya ce maka, ana so a nuna muna do kaga shi Ibn Baba ya yi koyi ne da Alkur'ani. So da Alkur'ani ya soma da alhamdulillahi rabbil alamin. Shi za ga littattafai da dama da soma shi kaga ana bin wannan tafarkin nan na Alkur'ani, ana somawa da alhamdu. Waton shi ne ya soma da alhamdu na godiyan Allah subhanahu wa ta'ala. Me ya ce?
Summa alal fatihi ma kad ughliqa.
To kaga shi wannan Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda.
Na'am.
Shi Shehu Tijjani, za ka ga idan ka duba cikin Ra'iyatu Sharishi yana nuna maka, kai da ka zamo muridi kake karatu wannan littafi na Fiqhut Tariqa, ya zo yana ce maka wala takaddiman qabla itiqadika. Kada ka gabata gaban Shehu Tijjani gabanin me ƙudurtawanka, niyyanka da wannan ɗarika. A'a, ka manta can yana ce muna wakaddim imaman kunta anta amamahu fasalli salata subhi fi awwal al-asr.
Na'am.
Ko fa salli salata zuhri fi awwal al-asr, ko fa salli salata al-fajr fi awwal al-asr. Yana cewa wa qaddim imaman kunta anta amamahu. Lokacin da kake cikin hijabi, kana ganin kama ka bi son zuciya, bi wannan son zuciyan nan ya sa kana ganin kai ne kake gaba. To kai da har ka zama muridi, to ka yi ƙoƙari wa kaddim imaman, ka gabatar da al'imaman ashari'u huwa sayyidina Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Kunta anta amamahu.
Na'am.
Da can ka kasance wai kai kana gaban shi saboda bin son zuciya. Allah ya ce muna fa manitta ba ilahu hawahu.
Adallu.
Ko ba haka nan ba?
Na'am.
Annahu, domin cewa dai shi Shehu Tijjani murabbin, ka ɗauke shi shine murabbinka. Wala aula biha, ba wani macancanci biha da wannan murabbi fil asri a cikin zamani minhu daga Shehu Tijjani. Ka sa abin da Shehu Mustapha al-Bakri ke gayawa? Abin da yake gayawa, idan za ka anshi ɗarika ko da ka yi tarbiyya, ba wurin kowa yake zuwa ba. Ka yi ƙoƙari ka duba wannan murabbin nan, zamanin akwai irinsa kuwa?
Na'am.
Zamanin akwai irinsa kuwa? In ba irinsa, to wurin shi ne a wula ka je.
Na'am.
Amma wannan zamani haka muke yi? So da ba mu da fahimtar ɗarika, abin da ya kawo mana haka kenan. Abin da ya kawo mana haka kenan. To mu je dai kada in cika ku da su.
Na'am.
Na'am. Ala. Muka yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi kuma me? Shi salati ga Sayyidina Rasulullahi. Shi ga salati ga Sayyidina Rasulullahi. Summa alal fatihi ma qad uguli. Summa bayan haka, shi salatul fatihi.
Na'am.
So ɗariƙar Shehu Tijjani, mu dai ‘yan salatul fatihi ne. Summa bayan haka, alal fatihi, wato summa ala salatul fatihi. Sannan kuma ka yi salati ga manzon Allah. Mu dama mu muridai na Shehu Tijjani, salatinmu shine salatul fatihi.
Na'am.
Salatin kenan da aka ba Sayyidi Muhammadu Bakari, da yake ya roƙa, sai aka yi masa gargaɗi cewa da wannan salati, mai salatin yana zuwa, in ya zo ka bashi. Yasa ka ga ba jin sunansa, sunan Shehu Tijjani kurun ake ji.
Na'am.
Muka ɗariƙan Shehu Tijjani ya mamaye duniya baki ɗaya. Ce ma qad ugulika. Dan ba ka san alal fati ba, ma qad ugulika. Shi yasa an da ka san alal fati, ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati lima ugulika.
Na'am.
Al-Fatihu shine wanda ke ya buɗe. Ya Mustafa min qabl nasha'ati Adam, wal kaunu lam tufta lahu aglaqu.
Na'am.
To shin kenan ai. Al-Fatihu lima ugulika. Ya ce wa man hutima man qad sabaka bihi. Wa man da wa man shine wannan da, wa man ka ce shine wannan da, ba wa man wannan da, a'a, wa man shine wannan da, duk inda kaga ismul mausul, to aka sa akwai huwa bayansa. Ai Shehu Ibrahim na ce maka, yana cewa cikin diwani, yana cewa wani wuri, wa Ahmadu a'idun ilayya kubailal maut, kubailal kauni ko wal kaunu ma shatta. Wato a'idun nan wurin malumman nahawu shine damiri, shine a'idi. To damirin ma yana komawa zuwa ga Sayyidina Rasulullahi. Ya ce wa man shine man wannan da, man qad hutima, man wannan da qad hutima man sabaka bihi, aka cika wanda suka gabata annabawa da shi. Shine farko, shine ƙarshe. Shine farko, shine ƙarshe. To kaga mun yi basmala, mun yi godiya, muka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce mafi tsarkakan salati.
Na'am.
والسلام.
Mafi tsarkakan gaisuwa ko aminci.
وعلى أصحابه.
Ya tabbata bisa sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda manzon Allah yana ce muna ashabi kan nujumi.
Na'am.
Yace sahabbai na suna nan kaman taurarai ne, fi ayyihimu iqtadaitum ihtadaitum. Kowane ɗaya daga cikinsu za ku yi koyi da su, da ku samu shirya. To kaga wirasan nan shine Shehu Ibrahim ke ce, shi yasa Shehu Ibrahim kai yana cewa za ga yau duk shehunnai duka ba ga Shehu Ibrahim na cewa ya ce wa inna hututi lil anami sa'adatun falmashka yawman marra'ani wa atiya.
Na'am.
Shin kenan ai. Shin kenan.
وآله.
Wa alihi, wannan salati da gaisuwa ko wannan salati da gaisuwa ko wannan amincin ne tabbata ga alayensa zabil ulama zuwa ɗaukaka. Manzo Allah ko da ka yi salati zuwa gare shi, kamar ka yi salati zuwa ga sahabbai ne da iyalai da halittu duk baki ɗaya. Sadaka duba Shehu Ibrahim na ce muna alun nabiyyi Muhammadin jam'un atafi mufradin. Ya ce annabawa na ciki fa, amma saboda wayannan su ne makusanta, ko Allah ma ya faɗa cikin Alkur'ani, da ka soma da makusantanka. Shi yasa ake cewa wa alihi, amma saura kuma suna ciki. Shi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa Shehu Ibrahim ke cewa fa ayu jami'in rusuli ayu Muhammadin fa minhu ilaihi kulli shani ma. Komai ya tattaru cikin manzon Allah. Yasa wani sufi na ce mana falaysa ala Allahi bi mustankarin an yajma al alama fi wahid.
Na'am.
Ijma'ul alam fi wahidin falaysa ala Allahi bi mustankar. Allah ya tattara komai cikin mutum ɗaya ba bin musu ba ne. Komai na cikin manzon Allah.
Na'am.
Ba daga manzon Allah ka samu kowa ba.
Na'am.
Ai shin kenan, ai shin kenan.
وبعد ذا.
Wa bada za, wa bada za, ya ce wa bada za, bayan wannan godiya da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da muka yi.
وشيخنا التجاني.
To fa shehuna, kaga shehunmu, mu yan ɗari ga Shehu Tijjani da aka ce a Shehu Tijjani ake nufi da shi. Ko da yake shehunai na da yawa. Shaidan ma shehu ne. A ƙwarai, shehu na jidin ba. Shehu ne, shehu ne. Kuma wanda ya sufa kuma shi ma shehu ne. Kansa ne za ga cikin ka karanta Alfiyatu bin Malik, za ga akwai wangan da ake yi, ake istishhad da shi. Za ga wani na cewa, yana cewa za a matani shaihan walastu bi shaihin innama shaihu man yadubbu dabiba.
Na'am.
Za a matani shaihan walastu bi shaihin. Yace suna riyawa cewa dai ni soho ne, walastu bi shaihin, ni ba soho ba ne. Za a ce da mutum soho ba wai shi ke guda yana rarrafe, amma ka ce mu amma sufa ya ka ce a shehu shine wannan da yake jami'un bi maratibul ilmi, shine wanda ke ya tattara komai tare da shi, gashi sufi, gashi kaza, gashi kaza, fannonin na ya tara. Ka gani ko? Za a mace ne shehan, suna riya cewa da ni soho ne, ya ce walastu bi shehin, ni kuma ba soho ba ne.
Na'am.
Innama shehu, kaman ka ce mashaihu illa man ya dubu dabi ba.
Na'am.
Saboda inda ka ga innama duka cikin karatu, ji maluman balaga, ka sai yana tare da mane da innama. Kamar da inda Allah ce innama ya shallaha min ibadihi ulama'u, kamar ka ce ma ya shallaha illa min ibadihi ulama'u. Ba wanda ke tsoron Allah ba ce malumma na daga cikin bayan Allah, su ne masu tsoron Allah. Ya ce innama shehu kaɗai cewa dai soho mani ya dubbu shine wanda ke rarrafe a doron ƙasa, da biban rarrafe kuwa. Sa Larabawa suka ce, aka ce a dabatu, dabba kenan, kullu ma ya dubbu ala wajhil ard fa huwa dabatu. Duk abin da ke rarrafe a doron ƙasa shi ake ce masa dabba. Ai mu ma dabbobi ne, ai mu ma dabbobi ne, shi mu yi rarrafe sa'an nan me mu soma takawa. Shi Yasa maluman mantiq suka ce wa al insanu hayawanun natik. Wa al insanu mutum, hayawan aka ce hayawan dabbobi kenan, amma natik ba masu magana ba fa, masu hankali, masu hankali. Shi mu ta abu. Saboda inda ba haka ba, ai dabbobi suna ci, suna sha, mu ma muna ci, muna sha, suna dukan juna, mu ma muna fada, ko ba haka nan ba ne? Suna aihuwa, muna aihuwa, ko ba haka ba? Suna balaga, muna balaga. Amma me suna create abu kuwa? Ba su ya shaida me mu Allah ya ba. Sa Allah ya ce wala kad karramna bani adama. Cikin girmamawan mu ne fa cikin idi zaka ga lokacin da Annabi Ismail ko Ishaq, amma an dace Ismail ya yi mafalki ya gaya wa ubansa Annabi Ibrahim. Sai ƙarshe hikayan da ya sa kansa cikin jama'a, sai da manzo Allah na ce mai aljama'atu rahmatu, ya ce wal firqatu azab, kai ka ware kanka sai a gama da kai, rabuwa azaba ne. She ƙarshe mai Allah ya ce wa fadainahu bi zabin azim. She musu Allah muka fanshi Ismail da karo mai girma, karon da yake Kabila da Habila suka yi ibada da shi, karon na aljanna. Don me yasa? Don girmama mutum. Saboda mutum ba yanka shi, dabba ne Allah ya hore muna su, mu yanka raƙuma, mu yanka shanaye, mu yanka raguna, mu yanka akuyoyi, mu yanka kaji, ga tolo-tolo, ga cofi, mu yi amfani da su. Na'am. Ya ce a Tijani, shi Shehu Tijjani, Tijan wasu sun fassara shi biyu. Tijan wato Shehu Tijjani shine wanda yake ya ɗauki kambe hullan nan na taj Tijan, hulla na kambe na sarauta na wilaya. Waliyai duka suna ƙasan shi. Ka gani ko? Wasu suka ce kuma Tijan dangani ne da wurin ɓangaren uwarsa. Daga nan ake ce masa Tijan, ta ɓangaren wannan gidansu isa ake kiransa Tijan. Ya ce auraduhu, ya ce wuridin Shehu Tijjani kasalat kamar sallah ne. Auraduhu, auradu ɗarikatin Tijjaniya kasalat. Wurin ɗarikan Shehu Tijjani kamar sallah ne, kai sallah kai zikiri. Muƙaddami ya ce Allahu akbar, muƙaddami ya gama kai ma ka gama. Muƙaddami ya yi kai, in shehu ya yi kai. Shi yasa shehu ya ce muna mu'azziman li alihi jami'an, ce la siyama al-khasatu kun muti'a. Ka gani ko? Ya ce ka girmama duk wannan ɗariƙan Shehu Tijjani, ya ce la siyama al-khasa. Balantana ma ke ɓabbucin ɗariƙan Shehu Tijjani su ne kamar shehunai da muƙaddamai, kun muti'a, ka zama kana bin su kai da ƙafa. Idan muƙaddami ya gama kai ma ka gama, amma kada ka zamo ka gabaci wannan muƙaddamin. Da yawa yau abubuwa da yawa haka yake faruwa. Kaga wani ma ya gama, muƙaddamin bai gama ko shehunsa bai gama ba. Da wannan rashin ladabi ne. Ba shi cikin ladabi na ɗarikan Shehu Tijjani. Ya ce shi wannan ɗarika in ka shige shi saboda ya ƙunshi abubuwa guda uku. Abubuwa guda ukun nan shine na farko istighfari. Istighfari. Kaga istighfari da la ilaha illallah da salati zuwa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi wannan salati idan zaka karanta wuridi, duk wani salati zaka yi ka karanta, in dai ba kai salatul fati ba. Amma salatul fati shine aula. So darajarsa ya hau dukkanin kan wasu salatai. Bayan haka ka yi istighfari, kaga istighfari ɗariƙar Shehu Tijjani ya tara abubuwa guda uku.
Kaga ya ce maka auraduhu munqizatun liljani, ya ce wuridai na ɗarikan Shehu Tijjani munqizatun mai tsamarwa ne, tana tsamar da mutum liljani ga mai dasan laifi, mutum da ke aikata laifi. Yasa idan ka duba ya ƙunshi abubuwa guda uku. Muna da tahalli, muna da tahalli na farko, ha mai ɗigo, ka kubuta gabarin laifi, ka kubuta gabarin zunubai, shine ka kama istighfari. Na biyu tahalli na ha'u, shine ka ƙawatu da salatul fatih, zai ƙawata ka. Summa tajalli, sannan la ilaha illallah, la ilaha illallah. So da muna da huwa, muna da anta, muna da ana. Abin da yake nufi kenan. Kuma shi wannan istighfari aka ce maka istighfarul kayyumi shine astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Amma kaga wa atubu ilayhi, Shehu Tijjani sai ya je shi jingina da shi gefe. So ka ce wa atubu ilayhi, kaman ba za ka koma aikata kuma laifi ba kenan. Shi sa aka saya hayyul qayyum. Ka fahimce ni ko? Aka saya hayyul qayyum.
Na'am.
Ka fahimce ni ko? Saboda mu masu laifi ne.
Na'am.
San kana istighfari kuwa ɗariƙar Shehu Tijjani mun kizatun mai tsamarwa ne liljani ga mai dasan laifi. Saboda mu duka masu laifi.
Haka.
Allah ya yafe mana.
Amin, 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 amin.
Wa haka nazman.
Wa haka nazman.
Insha Allah mu sauran muna minti 5 kan lokacin muka sama yau tukun.
Na'am. Na'am.
To muna magana ga mai sauraro Ya saboda ya san inda aka nufata.
Na'am.
Karatun da ake yi, da aka faro karatun an zo wurin wabada za fa shekuna. To za mu tafi wa haka nazman. La'alla mun gama wa haka nazman mun sai da karatun wurin. Shi ko shi sa shi mai bin karatun muna son ya saurari karatun sosai saboda ya san inda yake. Saboda muna son karatun ƙarshen dai wannan za a gama shi zama karatu ɗaya ne. Ba shakka kuma mun bibi karatun inda muke so mu same shi. Shi yasa muna son mu yi shi kan tsari ne, kamar fasali ne bayan fasali, mu ke kirkiro mu kanmu fasalin kan lokacin da yake muna karatun. Allah ya sa mu dace. Kuma wannan karatu na muniya yana da kyau mutane mu bibi karatun saboda mu gane bambanci. A cikin wannan karatu za ga Shehu ya kawo mana bambanci tsakanin shehannai uku: shehun ta'alim, shehun tarbiyya da shehun tarkiya. Kamar Shehu Malam Tijjani yanzu na ya wasu maganganu na batun tsarin mukaddimai da sauransu da zamanin ga ba shaki bi ba. To yana da kyau ko da kai ba mai karatu ba ne, kai dai ka ji karatun nan sosai, ka sa a jikinka a hausance karatu ne, ba shi lalle ka ce kala Allah ko kala Rasulu ba. Zama da masu karatu ina ba da ilimi, jin masu karatu ina ba da ilimi. Kada ka samu kanka baka cikin wanga tsari. Yasa Allah ya sa mu dace. Yasa Shehu za mu je kasidan ƙarshe inda ke za mu sai da karatunmu kamin zuwa gobe cikin ikon Allah.
To, na ji gabanin dai mu ja wannan kasida, saboda za ka ga mai wasu zatuttuka. Wannan zance da muka yi batun tahalli da tahalli da tajalli, istighfari da salati da la ilaha illallah. Yanzu nan mutum a nan kusa kaga wannan bayanin da muka yi nan ma'anawi ne.
Na'am.
Ma'anawi ne. Kalban ne. Kayan to ya mata mu zo da hissan wa ƙaliban. Shine me? Yanzu nan mutum da aka yi sallah. Na farko idan za ka yi sallah, gaba ɗaya da ka tashi ka je ka yi sallah? Sai me? Sai ka yi wanka. Saboda wankan nan shi dai wanke wannan dauɗan. Wankan nan shi dai wanke wannan dauɗan nan.
Na'am.
Bayan ka yi wanka, ka yi alwala, she ka ƙawatu. Me da ka yi? Da ka je tsirara ne ka je ka yi sallah?
Na.
Ko kai arifi ne, Kada ka yi izgili.
Mm.
Saboda da yawa wasu suna kiran kansu arifai, suna izgili, suna ba.
Na'am. Mm.
Ka gani ko?
Mm.
Shi ka sa tufafinka mai kyau, ta halli kenan, ka kawato.
Mm.
Sannan me? Tajalli, ka saya ga ka ga Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Mm. Na'am. Mm.
Ko ba ka nan ba ne?
Na'am.
Shehu Usman, Allah kara maka karama.
Amin. Amin.
Na'am, kaga tahalli da tahalli da tajalli ya fito ko bai fito ba?
Na'am. Ya fito.
Sai akwai magana ana shi maka kamar, amma gashi nan fili ai.
Mm. Na'am.
Wan nafsu kattifli in tuhmilu shabba ala birradai wa in taftimu yanfatim.
Shabba ala. Mm.
Da aka ce wa nafsu kattifli, eh, zuciya kamar jinjiri ne. Yanzu ana ta maka batun zuciya, zaka gane?
Ah.
Shi dai ka taji. Amma ka so maka jinjiri ya tashi ana shayar da shi mamma, akwai lokacin da da zuwa yaye shi kaza da kaza kaza da kaza.
Mm.
Dabba in kaska na tare da shi, dole shi ya samu wanda zai cire mai kaska.
Mm.
Yana ya cire maka shi kaska?
Ah, na.
Shi ya samu shehul murabbi.
Mm.
A yaye ka, shehun ka ya yaye ka.
Mm.
Ba amma ta yaye ba, yayewa biyu ne. Uwa ta yaye ka, shehun ka kuma ya yaye ka.
Na'am.
Eh, shehu ya yaye.
Mm.
Na'am. Kada mu cika ku da surutu.
Na'am.
Na'am.
Haka nazman.
Wa haka nazman. Wannan ismu filil amr kenan. Ay huz nazman.
Na'am.
Huz nazman. Ka anshi nazman. Tsari na wannan waƙa na ilimi.
Na'am.
Tsari na wannan waƙa na ilimi, saboda muna da naziman, muna da nasara. Nasarar shine kamar yadda aka zuba cikin ahadari, shine nasara.
Na'am.
Amma naziman aka waƙe shi ta ilimin shi ake ce ma nazim.
Na'am.
Yakshifu al-haqiqa.
Da yake kwaranye gaskiya, yake yayewan gaskiya.
Mm. Na'am.
Shine hakika.
Na'am.
Ba ka ce yake yaye ma'arifa ba.
Na'am.
Hakika.
Mm.
Ka ce hakika sai arifai yan dariƙa su ce, "Ah, batun ma'arifa a'a." Yake yaye gaskiya. Na'am.
Fi wirdihi lazimi.
Fi wurdihin lazimi, a cikin karanta wuridinsa na lazimi safiya da yammaci.
Mm.
Littarikati, ga ɗarikan nan na Shehu Tijjani ko ɗarikan nan na manzon Allah.
Mm. Yani radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
Saboda istighfari ba na Shehu Tijjani ba ne.
Na'am.
La ilaha illallah ba na Shehu Tijjani ba ne.
Mm.
Sannan kuma salatin ma ba na Shehu Tijjani ba.
Na'am. Na'am. Mm. Ce. Na'am.
Ina ji mun da sa'ayanmu nan saboda lokaci ya huskanto mu.
Eh, haka. Na'am.
In Allah ya kai mu kuma insha Allahu.
Na'am.
Ina ji cikin dai mako dai da mu zo sau biyu.
Mm. Insha Allah.
Saboda har mu zo ma abin nan, to ban san dai kila mai yiwuwa gobe.
Eh, Allah haka. Eh, insha Allah gobe Lahadi za mu dawo.
Ina ji gobe za mu wasala karatu.
Mu zo mu karkar karatu
In Allah ya sa muna cikin rayayyu, muna cikin masu ƙoshin lafiya.
Shi yasa mai jin mu shi ya gane kamar mun tashi karatun mu da mun tashi ja'alna, amma mun kuma shi wa haka nazman. Shi yasa mun kuma shi wa haka nazman mai jin mu kenan. Sannan kuma wannan karatu ce na fikihu tarika wanda ke warware maka abin da ake nufi da tarikan Tijaniya, sannan kuma ke nuna maka tarihin Maulamu Sheikh Abul Abbas Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, wanda zai baka tarihin shi. In kana jin Shehu Tijani wani mutum ne iri yanda ake ƙarya suke kirkire-kirkiren karya a kansa, to ka zo ka ji wannan tarihi nasa cikin wannan littafi aka rubuta nashi, ka ji abin da ka ji shi a can da wannan ɗaya ne, wannan da hujjoji. In kuma ka zamna can, muna da yan yara ƙanana da suka aka ba su mimbari bai kai shekara 1 ba, su ma ba su da aikin she sukan Tijaniya da faida. Muna nan gwanmu nan muna da su nan, ka tafi baya baya ga ka gansu. In ka zo ka yi wani suka cikin karatunmu, ban baka dama ka ji karatunmu, ka bibi karatunmu. An kai suka haka za mu ajiye ka, mu ajiye hotonka, la'alla ka ba za ka kaje hoto ba, mu ajiye hotonka mu baka hujja, ba za mu sukan ka ba, hujjoji za mu baka. Amma karatu muke yi daga littafin da ake ce mata Munyatul Murid akan tarikan Tijaniya, fikihu Tijaniya kenan ko fikihu tarika kenan. Sai jama'a, wannan karatu mu kenan ko wannan tsarin mu kenan na karatu yau. In Allah ya kama yawanci da lafiya, za mu fara shi ƙarfe 8 gobe insha Allah. Mun za mu soma a wurin ba da tarihi ta Shehu Ahmad Tijani, yanda wurin ke tafiya za a soma shi.
Daga wurin insha Allah duk wanda ke so ya san me ake nufi da tarikan Tijaniya, to ya zamna lokaci kaɗan ya saurari wannan karatu. Insha Allah zai samu nasuwa, ya ji shi da kunnuwa mai kyau, ta adalci ba ta zalunci ba. Ka fidda wani sammani cikin zuciyanka, ka duba abin da ake faɗi haka ne da hujjoji cikin ikon Allah. Allah ya sa mu dace. Muna nan cikin studiyon diwanin Sheikh na mai sunan Malam, Allah ya kara masa karama. Muna tare da shehu mu wanda ke ba mu karatu a nan, shi Shehu Malam Tijjani na Sheikh Malam Usman Nusha rubutu a cikin wannan diwan, a cikin wannan studio. Muna nan kuma tare da malamin mu Sheikh Malam Tanko, yana tare da mu wanda ke muna karatu da shi, muna karanta Sheikh Malam Tijjani. Insha Allah a cikin wannan studio muke karatun nan wannan lokaci ƙarfe 8. Gobe ma Lahadi in Allah ya kama yawancin lafiya mun fara shi ƙarfe 8 insha Allah. Ya jama'a su saurare mu, Sheikh Malam Tijjani shi a cika mana da addu'a.
صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها أن أبواب الشر والتأثير، تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. كما أبرأت وسبا باللمس راحته، وأتلكت أربا من ربكة اللمم. من يعتصم بك يا خير الورى شرفا، فالله حافظه من كل منتكم، فالله حافظه من كل منتكم، فالله حافظه من كل منتكم. ومن تكن برسول الله نصرته، إن تلقوه الأسد في أجامها تجمي. بسر الصبح.